Sannan wasiya zuwa ga al'umma gaba ɗaya da kuma sauran masu saurare shine, ya kamata mu gane cewa wato kisa sam baya canza wani abu a duniyar nan, jama'a. Babu wata falsafar rayuwa da aka ce wai dan me ita ma ya mutu mutuwa ta ɗabi'a shikenan ta mutu tare da shi. Babu, ko ta ƙarya ce balantana ta gaskiya. Duk wata falsafa a duniya, wani tsarin rayuwa ko wata karantarwa ko wani mazhabi, ko da me shi ya kwanta ya mutu, in dai ya riga ya faɗe shi a duniya, to an riga an samu matsala. Babu yadda za a yi a ce dan ya mutu ya tafi tare da shi. To balantana kuma wanda aka kashe, wanda da aka kashe kam, to wannan an tallata mashi hajar shi ne. Dubi dai hadisin Rabbul Gulam, wannan yaro da ya imani shi kadai, amma a sanadiyar kashe shi duk mutanen garin suka musulunta. To wannan ko da tun mai hikiman nan an kashe shi, ko mai wannan fahimta an kashe shi, muka ce ba za ta mutu ba wannan fahimta ko? To Fir'auna ya so ya gwada wannan fikira cewa bari ma a kashe su tun suna yara. Yuqattilu abna'ahum wa yastahyi nisa. Da aka mishi bokanci aka ce za a haifi wani yaro a Bani Isra'ila wanda zai ƙarshen mulkin shi, sai ce to shikenan, da zara an haifa ya saka jawasis, NCID, su dinga bincike a gari. Duk inda aka ji an haihuwa a wani asibiti ko a wani gida ko a wani maternity, the next thing kawai za a aika da jami'an tsaro su je su ƙwace wannan jinjiri. Matuƙar ɗa namiji ne sai a kashe shi. Ce ba sai dai ya girma ba tukuna har zai zo ga ƙarshen mulki na. Amma da ƙarshe wa gari ya waya? Shi wanda Allah ya tsara zai wannan aikin, da aka haife shi Allah ce ma uwa yayi kar ma ta ji komai. Auhayna ila ummi Musa an irdihi, ki shayar da shi kar ki damu. Amma sai Allah ya ce fa idza khifti alaihi, aka yi amfani da idza wata ke nuna cewa da gaskiya ta ji tsoron saboda yanayin uwa. Da ya ce in, akwai yau ba ta ji tsoro ba, domin idza tana nuna tahaqququl wuqu, tabbas abin sai ya faru wannan sharadin. Allah ya ce to in kuma kin ji tsoro, wanda kuma muna da masaniya cewa za ki ji tsoron, to ki je kawai ki yi kaza, ki yi kaza. Me za ki? Fa alqihi fil yammi, je ki zubar da shi, wurgar da shi a cikin ruwa. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Amma kai ki damu, za mu dawo miki da shi kuma zai zama ma manzo. Ta kasa kin damuwar, ba wai dan bata yi imani ba, amma saboda yanayin ɗabi'ar uwa. Allah kuma ya cika mata burinta, ya dawo mata da ɗan nata, ta shayar da shi, aka biya ta, kuma ya girma ya zama manzo, kuma ya ga ƙarshen wannan mulki na Fir'auna saboda alƙawarin Allah ne. Ma'ana ko da cewa kai yanzu duk in Ahlus Sunna sun haihu, a ce gwamnati ta yan biɗa ce ko ta kafirai, a ce a dinga kashe 'ya'yansu kar wai su tada malami, wallahi ba zai yiwu ba. Sai Allah ya tada wani ya zama malami, sai Allah ya sa wani ya tsira ya kai labari. To da haka wannan kawai rashin tunani ne jama'a, da kuma ɗibawa kai mugun zunubi. Wanda ya kashe mutum ɗaya mai Allah ya ce faka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe dukkan mutane. Kaddara kawai a ce mutanen da ya kashe su ne yawan wanda suka zo jana'izan malam, kamar mutum 200,000 ko makamancin haka, sama da rabin mutanen Zaria a census su ne za a iya kimantawa da yawan jana'izan nan. Mutanen da suke garin nan tun Turawa suna nan sun ba mu labari, ba a taba ganin taro ko ma wani iri ba ne, ko raɗa sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa ko mai wandan ƙarfe bature, ko wani iri ne, ba a taba ganin mutumin da aka taru saboda shi kamar jana'izan malaminmu ba, a Sheikh Muhammadu Awwal Albani, Allah ya ji kanshi. Alhamdulillah. To wannan ko da a ce iyakan mutanen da ka kashe kawai kenan, ko kuma ka ba su haushi ka sa su takaicin da ka saka mu, ya kai wanda kai wannan kisan, ya za ka yi da wannan zunubin? Ina fata mun gane wannan. Da haka al'amarin ya wuce duk yadda masu tsammani suke tsammani. Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu.